Yau ta tabbata Allah ya wanke mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin waɗanda muka yi aiki da shi, cewar gwamnatin jihar Kano ta ji kunya kuma abin tur da Allah wadai. Wai gwamna ya fito ya yi magana a kotu, mutumin da ya kira zanga-zanga, Kwankwaso ice kada a yi, shi ya kira aka yi zanga-zanga. Kuma a cikin abubuwan da suka faru na lalata kayan gwamnati banda na tarayya da jiha, wai ice har da takaddu waɗanda suka zama cewar an kai ƙara, wai an ɗebe ko babu su. Watan duk mai hankali a jihar Kano a yau sai mu gode ya Allah cewa dama tozaci suka yi, babu takaddun, yaudara ce, babu komai, ba su da hujja, an je kotu ba za su iya kare kansu ba da kasu har 'yan barandansu.
Da Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, gashi gwamnatin jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta Sunusi Bature Dawakin Tofa ta fitar da cewar waccan zanga-zangar da aka yi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da ta rikide zuwa wani mataki da daban, da a Kano har aka samu aka banka wa kotu wuta a nan jihar Kano, sun ce an ɗebe wasu muhimman takardu da ake zargi na tuhumar tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wani dama kuma tuni gwamnatin ta alakanta wancan tashin tashina da batun cewar 'ya'yan jam'iyyar ku ce APC, gashi kuma sun ce sun kun ɗebe waɗancan takardu. Me za ka ce a matsayinka na likitan siyasa?
A yau ta tabbata Allah ya wanke mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin waɗanda muka yi aiki da shi, cewar gwamnatin jihar Kano ta ji kunya kuma abin tur da Allah wadai. Wai gwamna ya fito ya yi magana a kotu, mutumin da ya kira zanga-zanga, Kwankwaso ice kada a yi, shi ya kira aka yi zanga-zanga. Kuma a cikin abubuwan da suka faru na lalata kayan gwamnati banda na tarayya da jiha, wai ice har da takaddu waɗanda suka zama cewar an kai ƙara, wai an ɗebe ko babu su. Watan duk mai hankali a jihar Kano a yau sai mu gode ya Allah cewa dama tozaci suka yi, babu takaddun, yaudara ce, babu komai, ba su da hujja, an je kotu ba za su iya kare kansu ba da kasu har 'yan barandansu. Yau yana cewa wai takaddu an ɗebe. Kai da ka ɗauki kaya ka kai, in kana da hujja, ba kana da wa'yansu ba ofishin gwamna ko a ofishin da aka yi na 'yan barandan naka? Wallahi na faɗa na ce duk mutumin da zai tona asirin wani, wallahi shi ma kuma idan ya bar gwamnati, da shi da 'yan barandan nasa, musamman shi wanda yake ganin cewa ya fi kowa iya aiki, to za su tozarta, za su ga abin kunya wanda za su yi mamaki. Saboda haka duk wani wanda yake kallon social media, ni ba na yi, ya watsar da wannan abu. Yau Allah ya wanke gwamna, Allah ya wanke duk wani wanda suke tare da shi, kuma su ci gaba da bincike su gani, haka za su kare, ba za su iya komai ba.